أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Talata, daren Laraba, 11 da watan Ramadan, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1400 da shekara 43, wanda ya dace da 12 da watan huɗu, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam, idan tarihi ya inganta, shekara 2022 miladiya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya muna jagoranci. A jiya mun kwana a aya ta 84 a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Safat, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: fa'aqbalu ilaihi yazifun. Yau za mu tashi aya ta 95, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال أتعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون.
Allah ya ce, ƙala a ta'buduna ma tanhitun, cikin nasihar da annabin Allah Annabi Ibrahim, Khalilur Rahman, alaihi afdalus salamat wa atammu taslimat, yewa ‘yan uwansa, babansa da mutanensa, ya ce, a ta'buduna ma tanhitun, yanzu kukin nan kun bauta wa abunda kuka sassaƙo da hannayenku na itace da kuma duwatsu da ma abin da kuka kwaɓa laka kuka yi. Hankalin zai karɓa a ce wa'annan ababen su ne abin bauta? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, alhali Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya halicce ku da aikin da kuke aikatawa a rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya samar da ku, awjadakum min al'adami, ya samar da ku tun babu ku. An yi lokacin da babu ku a rayuwa, shi Allah shi ne wanda ya samar da ku a rayuwa. Sannan kuma aikin da kuke yi gaba ɗaya, kowanne da kaga yana aiki a rayuwa, wallahi tsari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Tini Allah ya tsaro kafin ka zo a duniya cewa ga irin aikin da za ka yi a rayuwa. Shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, a hadisin Imamu Tirmizi, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa: inna Allah yajma'u khalqal insani fi batni ummihi 40 yawma. Allah yana tattara halittar ɗan Annabi Adam a cikin cikin mahaifiyarsa kwana 40, nutfatan, yana digon mani. Mani Allah yake juyar da shi tsawon kwana 40, sai ya koma gudan jini. Da gudan jini kuma sai a ƙara juyar da shi, a sanya masa watan da ya koma tsoka. Daga tsoka za a sanya wa mutum ƙasusuwa da sauran abin da ya saura. A kwana 40 na gaba sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a busa masa rayuwa. Idan aka sanya wa mutum rayuwa, mala'iku za su tambayi Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan lokacin za su tambayi Allah namiji ko mace, sai Allah ya gai musu wannan karatun. Bayan an maida shi namiji ko mace, sai a umarci mala'iku da su rubuta abu guda huɗu a tattare da shi. Bi katbi rizqihi, za a rubuta arzikinsa. Kafin ka zo duniya, Ubangiji ya rubuta iya kuɗin da zaka kama a rayuwa. Shi yasa gwara ma ka haƙura da wannan rayuwar.
Ka bauta wa Allah ka mutu ka dace da aljanna. Allah tuni ya rubuta abin da zaka ci. Shinkafa a gun Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ƙidanye ton nawa zaka ci na shinkafa. Ruwa, Ubangi subhanahu wa ta'ala ya ƙidanye waton adadin ruwan da zaka sha a rayuwa. Sannan kuma wa amalihi, da aikinsa, wani irin aiki za shi in ya zaka ɗan lakwal ne zalla wanda bai da sana'ar yi sai dai ya wanke 10 ya sa 5, ko kuma a'a kafinta ne, ko kuma a'a ƙere-ƙere ke makeri ne, ko kuma a'a ɗan kasuwa ne, ko kuma ɗan siyasa ne. Kafin ka zo duniya tuni an rubuta maka wannan. To wallahu amal ay wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shine wanda ya halicce ku tun babu, ba wanda ya taimaka wajen halittar ɗan annabi Adam. In akwai, Allah ya ce shi jayi abin da ya ba da gudunmuwa na halitta. Allah ya ce wa ma ta'maluna, da aikin da kuke yi a rayuwa, duk aikin da kake yi Allah ne ya kadarta maka, ya rubuta maka wannan ƙarƙashin mashi'a ta Allah subhanahu wata'ala yake. To wani zai ce hadda sai da giya shi ma Allah ya rubuta mu mutum. Ire-iren wa'annan mutum, irin wa'annan ababen ayyuka ne wanda mutum shi ke zaɓa wa kansa. Domin Allah ya nuna maka wahadainahu najdaini, ko Allah ya nuna wa mutum tafarki guda biyu, ga hanya ta aljanna ga ta huta. To shine Allah ya ce wallahu khalaqakum, me yasa ba za ku bauta wa Allah da ya halice ku ba, wa ma ta'maluna, da kuma aikin da kuke yi, watan ayyukan da kuke a rayuwa. Sai Allah ya ce
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
Allah ya ce qalubnu lahu bunyana, lokacin da annabin Allah ya ƙure da su a wajen hujja, yanzu babu wata hujja da za su kafa ma annabin Allah. Kasan kullun sunna ce ta wanda bai da gaskiya, bai da hujja, idan aka zauna a tabulkin tattaunawa, idan aka ƙure shi da hujja sai ya mai da abun faɗa. To shine Allah ya ce qalubnu lahu bunyana, yanzu Annabi Ibrahim ya kai su a bango ba su da hujja, sai suka ce Ibnu lahu bunyana, abin da za a yi shine ku gina masa wani gini na huta, fa alquhu fil jahim, ku jefa sa a cikin huta domin ya mutu ku huta da da'awarsa. Yanzu ana son a ɗauka masa mataki ba na hujja ba, na a karya sa ƙarfi da ƙarfi, saboda gwamnati a hannunsu take, suke da kuɗi, suke da faɗa a cikin algarin. To ba su san al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala ba, shi al'amarin gaba ɗayansu da su da gwamnatin da kayan na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Shi ne Allah yake cewa fa'aradu bihi kaida, sai suka yi nuhin su kulla wa annabin Allah Annabi Ibrahim makirci. Kada mu manta annabin Allah Annabi Ibrahim awwalu man dayyafa dayfan, shine mutum na farko da ya fara sauke bako a rayuwa. A sauke bako, a yi masa liyafa, a ɗauko ka a ka masa kaya na jin daɗi. Mutum na farin da ya fara tarban bako a duniya annabin Allah Annabi Ibrahim ne. Baƙin da suka zo masa mala'iku ne, gashi nan rago ya je ya yanka, abin nan sani ya yanka, ɗan maraƙi ya yanka musu ya kawo, har ma ke cewa wai ala ta'kulu, ba ku ci. A ƙarshe sai ga dai al'amarin da sun wuce ba mutane ba ne. To Allah ce fa'aradu bihi kaida, sai suka yi nihin su ƙulla wasa makirci da sharri, domin sunna ce ta waɗanda suke basa da hujja har yau. Idan ka zo kana wa'azi aka ga an yi da kai, an rasa yadda za a yi da kai, to yanzu dole za a nemi ya za a yi a ƙulla maka makirci, ya za a yi a ɗora maka gadar zare, ko ta zamanto ta ababe ta hanyoyi da dama. Idan aka lura cewa kai mayan son kuɗi ne, to sai a sai ka ta kuɗi, Allah ya kare mu. Idan kuma aka gane ka cewa kai mayan mata ne, to kuma sai a fitine ka a turo ta da za ta ja hankalinka, sai ka fasa wa'azin gaba ɗaya. Idan kuma aka gane cewa kai waton mayan son mulki ne, sai a jagorar da kai al'umma. Ba haka ƙurshe suka yi manzon Allah ba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da annabi ya ƙure su ta wajen hujja, suka zo suka ce wa Abu Talib, ka gaya wa ɗanka Muhammad idan kuɗi yake so mun tara masa kuɗi ya fi kowa kuɗi a garin Makka. Idan mulki yake da buƙata mun jagorantar da shi gaba, mu bashi jagora, ya zamanto mun yarda ya zamanto jagora, amma ba a ɓangaren addinin musulunci ba. Sannan kuma idan abin da yake da buƙata na mata ne, to za mu nema masa mace kyakkyawa son kowa kin wanda bai samu ba cikin garin Makka mu aura masa. To dama ta wannan ababen ake biyo mu mai da'awa. To Allah subhanahu wataala ya taimake mu gun gane mutuncin mu.
Allah ce fa aradu bihi kaida, suka yi nuhin su kulla wa Annabi Ibrahim makirci, faja'alnahumul asfalin. Allah ce sai muka sanya su watan kaskantattu a rayuwa, sai Allah ya kunyatar da su. Jije mun karanto qulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim. Allah ce muka ce wa hutan ta zamanto mai sanyi kuma ta ba da aminci wa annabin Allah Annabi Ibrahim. Ga annabin Allah cikin wuta amma yana more kilim. Wannan sai al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Wani abu sai Allah ko mutum yana cikin wuta kuma yana jin sanyi sai Allah subhanahu wa ta'ala. To shine Allah yake cewa faja'alnahumul asfalina, sai muka kunyata su a rayuwa, muka maida makircin su. Mun karanto cewa wala yahiqul makru sayyu illa bi ahlihi. Wato kullum wanda ke kulla makirci wallahi akan abu kansa yake dawowa. Duk wanda ke kulla makirci ƙarshen al'amarin kansa ne yake dawowa, ko ya sani ko bai sani ba. Shi yasa gwara ma ka kulla alkhairi watan ka huta, amma in zaka dinga kulla makirci to ina rantse maka da Allah kana kullawa ne kuma ya dawowa kanka. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين.
Allah ya ce wa qala inni zahibun ila rabbi sayahdin. Annabin Allah Annabi Ibrahim ya ce inni zahibun ila rabbi. Da abubuwan suka faru na an sanya shi cikin wuta, sai ce yanzu gaba ɗaya ma zai yi hijira ya bar garin, domin zama garin da ake shirka ake kafirci. Wannan malu suka ce wajibi ne akan mutum musulmi ya raba kansa da zama inda ke da kai fasikai. Nan ciki kusa cikin mai a cikin Ahdari, Malam Abdurrahman yake cewa wala yahillu lahu suhbatu fasikin, ko bai halitta da mutum musulmi baligi ya abokanci fasiki. Haramun ne, haramun ne, haramun ne ka abota da fasiki, bai halitta gare ka, haramun ne. Idan ka gano mutum fasiki ne, kai mai nasiha ɗaya, kai biyu, kai uku, to abin da ya kamata shine kai ku kaurace wa juna, sai ku rabu da shi. To shine yake cewa inni zahibun ila rabbi. Tunda yayi wa'azin, yayi wa'azin ba su ji ba, in sai ya ɗauko hanya ta hijira ta ya bar garin ya koma inda ake bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ga shi ba kissar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da a zamanin Bani Isra'il, wanda ya kashe mutum 100 ba ɗaya har ya cike na 100. Ai ƙarshen malamin ya ce masa, ya ce wannan gari gari ne da ake sabon Allah subhanahu wa ta'ala, ina mai baka shawara idan kana son ka bauta wa Allah sai ka bar wannan garin, je kari kaza, can ke da kwai bayan Allah da suke bauta wa Allah, ka bauta wa Allah tare da su. Saman hanya Allah ya masa rasuwa kuma Allah ya bashi aljanna. To Allah ya datar da mu. Shine ce inni zahibun ila rabbi, ni zan tafi wajen Ubangiji na, mana zan yi hijira zuwa ga garin da Allah subhanahu wataala ya umarce ni, da inda ke da kai bayan Allah na gari za su bauta wa Allah subhanahu wataala. Ya ce sai hadin, Ubangiji zai dora ni akan tafarkin da zan shiryu, wato na zamanto akan addini abin da yake alkhairi garan addini na da kuma rayuwata. A kullum musulmi ka dinga bibiyar abin da yake alkhairi gare ka a rayuwarka da kuma addininka. Kar ka ɗauki abin da yake alkhairi kaɗai ne a rayuwarka, babu alkhairi a addininka. Ka dinga haɗawa guda biyu, alkhairi a rayuwa kuma alkhairi a du'a, watan a addini. To shine ce zahibun ila rabbi sayahdin, zan te wajen Allah subhanahu wataala, ma'ana zan tafi inda Allah ya umarce ni, a can ne shari'a take, ma'ana zan samu wanda zan bauta wa Allah a wannan wurin, sannan kuma Allah zai dora ni akan tafarki na alkhairi, wanda alkhairi ne a addini na kuma alkhairi ne a rayuwana. Sai ya ce rabbi habli minas salihin, ya Ubangiji ka bani habli. Aka ce a kalmar hab wato daga fi'ili wa haba ya habu ne, masdarhu hibatun, ma'anarsa al'ata'u bina man, a baka abin da baka iya mayarwa. Kamar da Allah ya ce lillahi ma fi samawati wal ardi yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inatha. Shi Allah shi ganin damansa yake ba da kyauta da baka iya mayar masa da irinta. Ko akwai wanda ke iya masa da irinta? Babu. Yace yahabu liman yasha'u inatha, Allah shi yake ba da kyautar ‘ya'ya mata da wanda Allah ya ga dama. In Allah ya ga dama sai Allah ya sa sai ka ƙare aihuwa baki ɗaya cikin ɗiyanka babu ɗiya maza gaba ɗaya. Wani kuma sai Allah ya sanya ɗiyan shi baki ɗaya maza ne, wasu kuma sai Allah ya cakuɗa musu ya ba su maza ya ba su mata, wasu kuma sai Allah ya haranta musu ɗiyan baki ɗaya, su da ɗiyan da ba za su samu ba a rayuwa. Allah subhanahu wataala ya ba mu masu albarka. To Shine ke cewa rabbi habli minas salihin, ya Ubangiji ka bani kyauta watan zurriya daga cikin nagartattu. Malamai suka ce wannan daga cikin su akwai Imamu Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala da ya ce rabbi habli minas salihin, ai ma'ana muti'ina, masu yin da'a gare ka Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa malaman tarbiyya suka ce na daga cikin hanyar samun dacewa gun daidaita tarbiyyar ɗan ɗanka ko ɗiyarka, ka zamanto kafin ka samu ɗiyan kana musu addu'a. Jama'a mun fahimta? Kafin Allah ya baka aure, kafin ka samu matar ma, to ka dinga roƙon Allah ya baka zuriya ta gari. Suka ce ana roƙon Allah zuriya ne tun kafin a same su. Ba ga shi ba uwar annabi, uwar kakar Annabi Isa ta masa addu'a tun uwar tana cikin ciki. Haka kuma idan an samu cikin, a dinga dagewa da addu'a, ana karanta Ƙur'ani, ana tawassali gare shi akan Allah ya sanya wa yaron albarka. Amma sai mafi yawan uwaye suke sakaci akan yi ma yara addu'a. Addu'ar mahaifa, uwa da uba, wallahi karɓaɓɓiya ce. Haka shugaban halitta ya faɗa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke cewa addu'ar mutum guda uku mustajibatun laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Mutum guda uku suka maka addu'a, wannan addu'a karɓiya ce, Allah ya karɓa, babu shamaki tsakaninta da Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikinsu Annabi ya ce akwai addu'ar uwaye. Mahaifiyarka idan ta maka addu'a, Allah yana karɓa. Mahaifinka idan ya maka addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓa. Da haka ‘yan uwa, ku dinga wa juna, ku dinga ‘ya'yanku addu'a ta alkhairi. To ya ce rabbi habli minas salihina, ya Allah ka bani daga zuriya nagartacciya, ka bani ɗiya na gari za su bauta maka kuma za su bi tafarkinka, za su bi abin da kake da buƙata kai Allah subhanahu wa ta'ala. To ya roki Allah subhanahu wa ta'ala, shi kuma Allah ya yi alkawari idan ka roƙe sa yana karɓa maka. Sai Allah ya ce
فبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Allah ya ce fa basharnahu bi ghulamin halim, sai musu Allah muke masa albishir da yaro wanda yake da juriya, wanda yake da haƙuri. Allah ya ce ya roƙe mu, shi Allah subhanahu wa ta'ala a kullum in za ka roƙe sa shirye yake ya biya maka buƙatarka, kai dai ka roƙi Allah kawai. Malam suka ce roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wato roƙon yana da adab, yana da ladubba, wanda idan kana son Allah ya karɓi addu'ar ka ko akwai ladubba. Na fari akwai auqat wanda idan kai addu'a Allah yana karɓa. Daga cikin irin wannan auqat, sulusul akhir kin dare, ɗaya cikin ukun ƙarshen dare, idan ka tashi ka roƙi Allah, Allah yana karɓa. Tsakanin iqama, tsakanin azani da iqama, idan ka yi addu'a Allah yana karɓa. Ranar Juma'a bayan sallar la'asar idan ka yi addu'a Allah yana karɓa. Allah yana saukar da ruwan sama idan ka yi addu'a Allah yana karɓa. Akwai lokacin da idan ka roƙi Allah yana karɓa. Sannan kuma akwai ladabi na addu'a. An fi son in za ka yi addu'a ya zamanto ka yi arwalla, ka kalli gabas, ka ɗaga hannayenka, kana ƙasƙantar da kanka wa Allah subhanahu wa ta'ala, kana watan tadarru, kana mai nuna kai ba kowa ba ne gaban Allah subhanahu wa ta'ala. To idan kai wannan kuma sai ka jira, to ɗayan guda biyu ne, wato addu'ar ka Allah zai karɓa, ko Allah ya baka abun da kake da buƙata a nan rayuwar duniyar, ko kuma Allah ya juya maka da shi da wani abu. Ala sabilil misali, sai ka dinga roƙon Allah ya baka abu kaza, to sai Allah cikin tsarinsa ya rubuta cewa za ka yi accident, la qaddar Allah, ba da amin ba, Allah ya rubuta mutum zai yi accident, in yi accident kuma kafarsa za ta kare, kuma kariya ma 12 misali. To sai ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya baka kuɗin aikin hajji da umara, to sai Allah ya ce to bari mu masanya maka yanzu daga ka je aikin hajji da umaran, to gwara wancan accident da aka rubuta za ka sai a janye, za ka yi accident amma ba za ka ji ko ɗaya. Jama'a wanne ya fi? Umara ta aje umara ko kuma eh haka shi Allah hakimun ne ko? To haka al'amari Allah yake. Ko kuma ma uwa uba kwata-kwata Allah ya tanada maka aljanna.
Abinda ka roƙa a duniya, Allah ya san in ya baka watakila ba alkhairi ba ne gare ka, shi kuma Allah yana son alkhairi gare ka, yana son ya sanya ka aljanna. To sai Allah ya yi kwandane kin abun, sai ka mutu a baka shi a aljanna. Allah ya datar da mu. To Annabi Ibrahim ya roƙi Allah, ya ce rabbi habli min salihin. Nan take sai Allah ta fabasharnahu bi ghulamin, sai muka turo mala'iku suka yi masa bushara bi ghulamin, da wani irin yaro. Allah ya ce halim, mai yawan juriya, akwai shi da haƙuri. Wato sunna ce ta Allah, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Allah ce idan bayina suka tambaye ka game da ni, Allah ce ina kusa. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Duk Allah ce ina karɓar kiran wanda ya kiraye ni lokacin da ya kiraye ni. Amma abu guda biyu Allah yake so, falyastajibu li wal yu'minu bi. Allah ce ka miƙa wuyan kawai, an ƙare wallahi. To Allah muna tawassali da wannan karatun na Alƙur'ani, ka biya bukatocin mu na alkhairi. Shi ne ce rabbi habli min as-salihin. Allah ce fa basharnahu, sai muka masa bushara bi ghulamin halim, da wani irin yaro wanda yake mai juriya lokacin da zai girma. Sai Allah ya ba da siffar wannan yaron. Allah ya ce za mu baka yaron kuma mun kara masa da wasu ɗabi'a mai kyawu, shine alhilmu, juriya. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad, Annabi ya ce wallahi inna fika khislatani, na rantse da Allah a tattare da kai akwai wasu ɗabi'u guda biyu, yuhibbuhum Allahu wa rasuluhu, Allah yana son wa'annan ɗabi'un kuma haka manzon Allah yana son wannan ɗabi'un. Sahabi ne fa a cikin jama'a, manzon Allah ya kira sunansa ya ce wane? Ya ce wa Annabi na'am. Annabi ya ce masa wane, ina tabbatar maka a tattare da kai akwai wasu ɗabi'u guda biyu wanda Allah yana son su kuma ni annabin Allah ina son su. Ya tambayi Allah, annabin Allah wani ɗabi'u ne? Manzon Allah ce masa alhaya'u wal hilm, akwai ka da kunya kuma akwai ka da juriya, Allah yana son wa'annan ɗabi'a. To sai Allah ya ce Annabi Ibrahim kuma halimun ne. Malamai suka ce abinda ake ni da alhilmu, alhalimu, abinda za a yi maka zaka iya rama sai ka jure ka kale, shine watan shine halim. Shi yasa kaga Allah yake yawan kiran su, yake yawan kiran kansa da Halima ko alhalim, saboda akwai shi da juriya. Irin yadda ake sa'a ma Allah kuma bai hana Allah ya baka juriya kenan ko dare ɗaya Allah zai iya kama ka da ciwon cikin da duk duniya, duk ƙasar nan a ta yawo wallahi a rasa samuwa maka magani, amma sai Allah ya kale mutum. To Allah ya ce wa basharnahu bi ghulamin halim falamma balagha ma'ahu sa'i, lokacin da girma ya kama sa zai iya tafiya kai kawo tare da babansa, wani yaro ne kenan, wanda suka ce annabin Allah Annabi Isma'il, wasu suka ce Annabi Ishaq ne. Duk da kaulin Annabi Isma'il shine mafi rinjaye abinda malamai suka ingantar, kamar da Ibn Kasir alaihi rahmatullahi ta'ala ya ka littafinsa, duk da ya kawo zantukan wani suka ce Ishaq ne, amma kauli rajihi Annabi Isma'il ne. To Allah ya ce falamma balagha ma'ahu sa'i, lokacin da ya iya tafi kai kawo, ma'ana ya iya a dinga fita da shi a dawo da shi. Kala sai uban ya ce, waye baban nasa? Annabi Ibrahim ya ce ya bunayya, ya kai ƙaramin ɗana, inni ara fil manami anni azbahuk. Ya ce ni na ga a mafalki jiya na kwanta barci sai Allah ya yi min wahayi, domin mafalkin annabawa menene? Wahayi ne, gaskiya ne. Mun karanta a wannan majalisa muka ce annabawan Allah idan suka kwanta idanunsu ke barci amma zuciya ba ta barci. To duk abin da za a kawo annabi a barci wahayi ake masa, kamar annabin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisi Imam al-Bukhari, hadisi Imam Muslim ya fitar da shi cewa an fare masa wahayi ne bin ru'yati sadiqa, mafalkin gaskiya. Annabi ya kasance baya ganin wani abu a mafalki illa tahaqqaqa fi yaqzatihi, face abin ya tabbata reality annabi ya falka. To Annabi Ibrahim sai mafarkin cewa ya kama ɗansa Ismail yana yankewa, yana yanka, Allah kuma ne ya ba su umarnin yayi. Da aka waye gari sai ya kira yaron, yaron yana iya taya kawo, ya san ya fara fahimtar rayuwar. Ya ce ya bunayya, ya kai ƙaramin ɗana, inni ara fil manami anni adbahuk. Ya ce ni jiya na yi mafalkin a mafalkina ina watan yanka ka, kuma umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka fanzur ma za tara. Ya ce ɗana, miye kake gani, miye shawararka ana, Malamai suka ce ya ba shi dama ne don ya ga iya haƙurin shi da kuma iya bin Allah subhanahu wa ta'ala da yake da shi, ba don yana da tabbacin cewa ba zai kwankwanto a kan wannan abun. Kasan ko cikin ɗiyan mutum akwai yaron da idan ka ce masa ya yi, wallahi bai shak ba, watan duk inda ka sasa zai je maka abun. Wani sai ka yi magana wani i la haula wala, sai ka gama da addu'a sannan ayi abun. To cikin ɗiyan kuma shine ɗa guda da Allah ya bashi a wannan lokacin. Ya ce ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuk fanzur ma za tara. Ya ce miye kake gani, miye shawara ka a nan, me ka gani a wannan game da al'amarin Allah? Sai ce ya ala ya abati if'al ma tu'mar. Ya ce ya kai babana, if'al ma tu'mar, aikata abin da Allah ya umarce ka. Ba Allah ba ne ya ce ka yanka ni ƙwarai, ya ce to if'al ma tu'mar, ka aikata abin da Allah ya ce ka yi, satajiduni insha Allahu minas sabirin. Ya ce da sannu za ka same ni cikin masu haƙuri da abin da Allah ya ƙaddara min a rayuwa. Iya ƙaddara ta ce haka Allah ya hukunta. Imani kenan ko? Imani kenan. Mutum ya yi imani da yadda Allah ya ƙaddara masa a rayuwar nan. Wallahi wani ganin yake a'a wani ne silar talaucinsa a rayuwar duniya. Malam baka da imani ne wallahi. Shi ƙaddarar ka fa ƙaddarar ka ce, ƙaddarar ka ƙaddarar ka ce. To ya ce haka Allah ya ƙaddara a rayuwa cewa yanka ne za a yi. Kaga Allah ya sanya mutum ne mai haƙuri kenan ko? Sai Allah ya ce
فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah ya ce falamma aslama, lokacin da ɗan da uban suka miƙa wuya da dokar Allah subhanahu wa ta'ala, wa tallahu lil jabin, uban ya kwantar da shi watan a ɓangaren abin da ya shafi goshinsa zai yanka sa. Allah ya ce ga annabin Allah Annabi Ibrahim ya kama ɗansa Ismail ya kwantar da shi, uban ya yarda ya yanke ɗansa saboda Allah ne ya ce a yanka, ɗan kuma ya yarda a yanka sa saboda Allah ne ya ce a yi. Ya san duk abin da Allah ya hukunta alkhairi ne a gare sa. Shugaban halitta annabi Muhammad ya ce ajaban li'amril mu'min inna amrahu kullahu khair. Abin mamaki da sha'anin mai imani, dukkanin al'amarinsa alkhairi ne. Idan wani abu ya same sa na jin daɗi, shakara sai ya gode wa Allah, fa kana khairan lahu, sai abu ya zamanto alkhairi gare sa. Wa in asabahu darra, idan kuma rashin lafiya, cuta, jarabawa ta same sa, sabara, sai ya jure ya haƙuri, fa kana khairan lahu, sai ya zamanto alkhairi gare sa. Allah ce duk duniya ba wanda yake da wannan ɗabi'ar sai mai imani. Allahumma ja'alna minal mu'minina. Ya Allah ka sanya mu cikin bayunka masu imani. Allah ce falamma aslama, lokacin da ɗan da uban suka miƙa wuya ga umarnin Allah, wajab wa tallahu lil jabin, ya kwantar da shi watan a gefen goshinsa zai yanka sa. Allah ce wana dainahu, sai musu Allah subhanahu wataala muka kira sa an ya Ibrahim, muka ce ya kai annabin Allah Annabi Ibrahim. A wannan lokacin da zai yanka ɗan, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kira annabin Allah Annabi Ibrahim. Allah ce ya Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, ka gaskata mahalkin da kai a rayuwa. Allah ce qad, ta haƙiƙi Allah yake qad saddaqta ru'ya, haƙiƙan annabin Allah ka cancanci a jinjina maka mafalkin da ka yi na ka yanka umarni ne, kuma ka cancanta da ayaba maka, kuma ka yi abin da muka sanya ka. Allah ce inna kadhalika, le musu Allah kamar dai hakan gane najazil muhsinin, muke sakan kama bayan Allah masu kyautatawa. Yayi abin da Allah ya ce yayi, sai Allah ya kawo masa agaji a rayuwa. Sai Allah ya ce
إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم.
Allah ya ce inna hadha lahuwal bala'ul mubin, lalle wannan al'amarin fa na yanka ɗanka da muka ce ka yi, Allah ya ce lahuwal bala'ul mubin, jarabawa ce mafi bayyana domin mu jarrabe ka ke annabin Allah Annabi Ibrahim. Kaga an jarrabe annabi, ina da ni da mai wa'azi ko kai mai saurare, wallahi sai Allah ya jarrabe mu.
Rantsuwa fa Allah ya Allah ce sai mun jarrabe ku. Rantsuwa fa Allah ya Allah ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati, sai ce wa bashiris sabirin. Afahasibtum annama khalaqna alif lam mim.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Allah ce ahsiban nasu a Ankabut, shin mutane suna tsammanin suna zato cewa za mu bar su haka ba za mu jarrabe su ba a rayuwa? Wallahi sai an jarrabe ka. Kuma jarraban nan fa wai ba dole sai an zo maka rashin lafiya ba, a'a, tsakaninka da iyalinka sai Allah ya sanya jarraba. Matarka ce wadda ka gani kana so ka aure ka kawo gida, ka ciyar da ita, ka shayar da ita, wato ka kula da lafiyarta, ka kula da tufafinta, ka har da abin da ya shahi, ka kama mata kaji da ji kuma bai halatta maka tsiya a gida. Jarabawa ce. Ɗanka ne kai ka haife sa, ka saya masa ragon suna, ka masa duk abin da uba yake wa ɗa a rayuwa, amma kuma bai hana ya maka rashin kunya a rayuwa. Jarabawa ce. To ita jarabawa idan Allah ya jarrabe ka to ka haƙura, shi ake da buƙata. Allah ka ba mu ikon haƙura akan jarabobi a rayuwa. Mu zaki cewa wanda Allah ya fi jarraba a rayuwa, ashaddul bala'i, ashaddu nasa bala'an al'anbiya. Wanda Allah ya fi jarrabawa a rayuwa su ne annabawan Allah, sun fi kowa waton shiga cikin matsala ta a jarrabe su. Kai kana ganin dan Allah akwai uban da Allah zai ce masa ya yanka ɗansa ya yanka? Akwai sa? Allah ya ce yanka ɗanka ka yanka. Amma da yake annabawa Allah ne kawai sai ya bi umarnin Allah, ɗan kuma sai ya a yanka sa. To in wannan zamanin fa ne sai ya cewa za shi wallahi baba ya koma shaye-shaye. Ana zaman lahiya shi ke nan kawai baba ya more shi diya kawai ya kashe ni. Wallahi musta'an. Allah ce inna hadha la huwa al-bala'ul mubin. Wannan fa na cewa ka yanka ɗanka, Allah ce jaraba ce mai wadda take mabayyaniya don mu gwada mutane cewa akwai cikakken imani tare da kai. Sai Allah ce wa fadainahu, musu Allah sai muka faishi annabin Allah annabi Isma'il bi dhibhin azim, da abin yanka mai girma a rayuwa. Me ya faru? Hadisi na annabi Muhammad. Sai Allah ya fanshi annabi Ismail da rago, sai ga mala'ika ya zo da rago daga aljanna. Rago fari tas, in ji Ibnu Abbasin, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce da kofulla na baƙaƙin idanu aka kawo Annabi Ibrahim, aka ce an fanshi ɗanka annabi Ismail. Shi yasa annabi Muhammad ya ce ana Ibnu zabihaini, ni ɗan wanda aka so a yanka mutum guda biyu ne. Ka san annabi Ismail shine yana cikin uwayen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ka ɗauko tarihin shugaban halitta zaka dangane da annabin Allah annabi Ismail. To yanka na biyu, babansa ma an so a yanka shi Abdullahi, lokacin da kakansa ya yi mafalki cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna masa inda bi'ru Zamzam take, ta taushe lokacin ba ta aiki. Sai Allah ya nuna masa ga rijiyar Zamzam nan ya je ya tona ta. Da ya tashi sai ga Qurayshawa, Allah ya zaɓe da wani aiki mai girman gaske. Wani aiki ne? Bi'ru Zamzam Allah yake so in tona. Sai suka ce za su taimaka masa, ya ce a'a. Har abin ya kawo husuma a tsakaninsu. Sai ce don kun gaban da ɗiya maza ne kuke gimin haka? Ya ce na yi alwashi idan Allah ya bani ɗa namiji guda 10 zan yanka ɗaya daga cikinsu. Sai kuma Allah ya ba sa ɗiya na maza guda 10 tab. Sai aka ce to kayi wa Allah alkawali, in Allah ya baka 10 za ka yanka ya. Sai ce to ba matsala. Sai aka zo aka yi ƙuri'a, duka ɗiyansa ɗayan shiwa kakan annabi, waye kakansa? Abdulmutallib. Sai ga Abdulmutallib an ɗauko takarda aka rubuta sunayen ɗiyansa guda 10 gaba ɗaya. Sai aka zuban ya aka ce a ɗauko duk wanda aka ɗauko sunansa, sunan shi mi mata ce. Ana ɗaukowa alaƙadarin sai aka ɗauko sunan Abdallah baban annabi Muhammad. To shi kuma ya fi cikin ɗiyansa baki ɗaya, Ibn Hisham ya ce ya fi son sa, yana son sa, saboda shi ne kusan shi ne ƙarami cikin ɗiyan, yana son sa. Sai ya ce dai a sake ‘yan gwade. Aka ce ai ba zai yi ba yanzu tunda aka ɗauko, aka sake aka ɗauko Abdallah. Sai ya ce yanzu abin da za a yi tunda haka ta faru, ya aza raƙumi 10 ga Abdallan, Aka ɗauko ga raƙu, yanzu wancan duk sun fita, sun fita, sun tsallake siraɗi. Yanzu Abdullah ne yake cikin tsaka mai wuya, shi za a yanka. Sai ce a'a, ya ba da raƙumi 10 fansarsa. Sai aka rubuta ga raƙumi 10 ga Abdullah. Aka ɗauko, sai aka ɗauko Abdullah, ya ce ya ƙara 10, suka tashi nawa? Duk ɗaukowar da ake sai a ɗauko Abdullah yana ƙara goma goma, sai da suka yi raƙumi 100. Da suka cike raƙumi 100, sai aka ɗauko raƙumin 100n aka bar Abdullah. Shi yasa musulunci sai ya sanya diyar mutum musulmi idan ka kashe sa raƙumi 100 ne. Jama'a mun fahimta? Kaga an so a yanka sa ko? To Annabi Ibrahim ma ya so yanka ɗansa, wanda baban ɗansa Ismail kin na cikin uwaye ne nawa? Na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce wa fadainahu, musu Allah sai muka fanshe sa. Ai ka san Allah ya fanshe ka yafi kowa ya fanshe ka ko? Idza kana Allahu ma'aka faman alayka. In Allah yana tare da kai, kowa ma ya juya ma baya. Amma in Allah ya juya maka baya, in duk duniya kowa na tare da kai, aikin banza ne, dan ba mai kai gayya. Dan ido bi za a watsi a barka, ba mai yi maka komai wallahi. Allah ya datar da mu. Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshe sa da abun yanka mai girma, shine rago da Allah ya kawo. Sai aka fanshi annabin Allah, Annabi Ismail. Sai Allah ya ce
وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم.
Allah ya ce wa tarakna alaihi fil akhirina, haka musu Allah muka bar tarihi da sunan Annabi Ibrahim don mutanen baya su dinga karanta shi. Yanzu don Allah akwai wani bai san Annabi Ibrahim ba? Akwai musulmi da cewa bai san Ibrahim ba? Babu shi. To Allah ya ce wa tarakna alaihi fil akhirin, musu Allah mun bar kyakkyawan yabo, kuma tarihin da ake karantawa tarihin kirki ake bari ake karantawa. Shi yasa wallahi yi ƙoƙari kakin ka mutu, bayan mutun ga dinga aikata, a dinga faɗin alkhairi a kanka. Kada ka kuskura ka mutu mutane su ce wallahi sun huta, hai an sun huta, wallahi sun huta, ka kuma ka shiga matsala. Amma yi ƙoƙari ya zamanto ka mutu ka bar yabo na kirki, ana yabanka, ana cewa ka lokacin da wane yake kaza, lokacin da akwai wane kaza, wannan alkhairi ne. Ba ga shi shugaban halitta Annabi Muhammad, wasu sahabbai aka biyo da wasu gawa suka ci ka wane kan wallahi wane mutane sun huta da shi, su ka iya haɗin mutane kowa ya huta. Annabi ce sabaqat, ta wajiba. Aka biyo da wani suka ce ka masha Allah mutunan kirki kaza da kaza da kaza da kaza, ce sabaqat. Suka ce manzo Allah mu gane ba, wuri biyu kuma iri ɗaya kuma daban-daban. Annabi ce wancan da kuka ce alkhairi, kuka alkhairi a kansa, aljanna ta tabbata gare sa. Wancan kuma kuka faɗi shari'a a kansa, wuta ta tabbata gare sa. Da ka yi ƙoƙari ka mutu a dinga yaba ka, ana faɗin alkharranka, ana faɗin alkharranka. Amma ka zama yanzu wani ba ya mutu, amma in za a kira su sai an tura masa ashar, sai an zage su wallahi. Kai wannan ya bar abin kirki a duniya, ya mutu, amma in za a gaye sa sai an faɗi sharri a kansa. Wannan musiba ce, Allah ya kare mu. Allah ya ce wa tarakna alaihi fil akhirin, musu Allah muka bar kyakkyawan yabo a cikin littafi ana karanta wa al'umma ta baya. Sai Allah ce salamun ala Ibrahim, amincin Allah ya tabbata ga annabin Allah Annabi Ibrahim. Addu'a ce Allah yake wa annabin Allah Annabi Ibrahim. Kuma kaga duk musulmi yana wa annabin Allah salati, yana masa salati ko ba ga cikin salatul Ibrahim, har salatul Ibrahim ake kira shi wa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ya shiga ko bai shiga ba? Aminci ya tabbata ko bai tabbata ba? To in Allah ya maka addu'a wallahi ka wanki, Allah ka wanki. Allah ya kasan akwai bayan Allah da Allah yake musu addu'a, Allah da kansa yake musu addu'a. To yi ƙoƙari Allah ya maka addu'a a rayuwa. Sannan kuma yabon damun Allah shi ke sanya a yabe ka, ba kai ba za ka sa a dinga yaban ka, a'a, alama ce ta Allah ya karɓi irin aikin da kake na alkhairi, ka mutu a yabe ka. Ba yinka ba ne zai sa a yabe ka, Allah shi ne zai cusanya wa mutane dole sun so ko makiyinka sai ya yabe ka. Me ke kawo nan? Yi don Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai bayan Allah da yawa da suka mutu nan garin, wallahi wasu alkharama sai bayan mutuwarsu wani ake ambatawa. Jama'a ba haka ba ne? Wasu alkharan sai bayan mutuwarsu ake ambatawa. Wannan ba daraja bace. Kana ganin su suka jayo wannan, Ai Allah ne ya karɓi aikin, kuma dole a yaba. Hadisi a Bukhari, shugaban halitta Annabi Muhammad ya ce inna Allah idza ahabba abdan nada Jibril. Allah idan ya so mutum sai ya kira mala'ika Jibril, sai Allah ya kira shugaban mala'iku. Allah ya ce masa kaga wani a gari kaza, a unguwa kaza. Allah ya ce ni Allah ina son sa. Allah ya ce ni Allah ina son ka. Ya sau da Allah yau ko shugaban ƙasar Nijar ya kira ka ya ce ina son ka cikin taron mutane, zai message à la nation, sai ya fara to 'yan Nijar kowa ya sani wani a huri kaza, ni alaramman da yake kaza ina son shi. Don Allah ya zaka ji shugaban ƙasa ya gawa kowa yana son ka. To ina da mahalicin shugaban ƙasar da ƙasar baki ɗaya ya ce yana son ka. Sai Allah ya ce mala'ika Jibril ka so shi. Sai ya ce Allah an gama, na so shi, ina son shi. Sai Allah ce bai isa ba, je ka gawa dukkan mala'ikun da ke cikin sansanin samaniya Allah yana son wane, kai ma kana son su so shi. Sai mala'ika ya je kororo kororo a sama yana kiran mala'iku ya ce ku mala'iku saurara, Allah yana son wani a huri kaza, ni ma mala'ika Jibril na so su, da haka kowa ya so shi cikin mala'iku. Sai su ce mun so shi. Sai Allah ce bai wadatar ba, a sanya soyayyarsa a cikin bayan Allah. Sai ga mutum baka taɓa mai alkhairi ba a rayuwa, bai taɓa ganin ka ba, amma wallahi yana son ka. Allah ya dace da mu. To Allah ce wa tarakna alaihi fil akhirin kenan ko? Sai Allah ce salamun ala Ibrahim, amincin Allah ya tabbata akan Annabi Ibrahim. Sai Allah ce kadhalika
كذلك نجزي المحسنين.
Innahu
إنه من عبادنا المؤمنين.
Allah ce kadhalika, kamar dai hakan gane su musu Allah najzil muhsinin, muke sakan kama masu kyautatawa. Mun sanya ana wa annabin Allah addu'a Nabi Ibrahim. Allah ce kamar dai haka ne muke wa wato bayin Allah masu kyautatawa addu'a a rayuwa. Allah ya dace da mu. Allah ce innahu min ibadina almu'minina, tabbas annabin Allah Annabi Ibrahim yana cikin bayin Allah da su gaskata Allah subhanahu wataala, sun imani da Allah. Da lokacin da annabi ya je ya aka Isra'i da manzo Allah sallallahu alaihi da Mi'raji, da ya je shi annabin Allah Annabi Ibrahim a sama ta bakwai yake. Daga shi kawai ya ce na tar da shi yana jingine da wani ɗaki Baitul Ma'mur ko. To kaga ai Allah ya kare masa, ai masa komai a rayuwa. Allah ce innahu min ibadina almu'minin, tabbas ina cikin bayin Allah masu imani. Sai Allah ya ce
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين.
Allah ya ce wa basharnahu bi Ishaqa nabiyya, haka musu Allah muka masa albishiri da annabin Allah Annabi Ishaq. Allah ce nabiyya min salihin, muka sanya sa waton annabi a cikin bayan Allah nagartattu, ai nabiyya min al-anbiya'i. Masu ka ce wannan kalmar ana nihin annabawa ne. Allah ya sanya Annabi Ishaq ya zamanto annabi daga cikin annabawan Allah. Ba nima bace ake shi annabi, ɗansa Ismail annabi, sannan kuma ɗansa ɗaya har yau Ishaq annabi. Allah ya masa gata ba dan Allah. Ko gwamnati aka yi, aka zo aka sanya kan minister, aka sanya ɗanɗanka minister, aka sanya matarka minister, Allah me yayi tsora? An ƙare ma komi ko? Sai Allah ya ce to muka bashi annabtaka shi kansa, muka bashi ɗan ɗa annabi, kuma ƙara masa ɗan ɗa annabi, kuma bai wadatar ba, sai Allah ya ƙara masa jika annabi, kuma Allah ya ƙara masa kama kunne annabi. Kuma cikin wayannan zuriya shi aka samu wanda ya fi kowa daraja a duniya, shugaban halitta kenan. Wannan daraja ce. Allah ya ce wa basharnahu bi Ishaqa nabiyya, musu Allah muka yi masa albushiri da Annabi Ishaq ya zamanto da watan da yake annabi, sannan minas salihin, a cikin bayan Allah nagartattu. Sai Allah ce wa barakana
وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
Allah ya ce wa barakana alaihi, musu Allah muka yi albarka gare shi, ma'ana musu Allah muka yi albarka a kansu, wa shi annabin Allah Ibrahim da kuma ɗansa annabin Allah Ishaqa, alaihi wa ala Ishaq. Kaga mutum biyu kenan. Wa barakana alaihi wa ala Ishaq, mun yi albarka akan annabin Allah Ibrahim, sannan Allah ce wa ala Ishaqa, ko mun yi albarka wa annabin Allah Ishaq. Allah ce wa min zurriyatihi, haka wa min zurriyatihima, da kuma zurriyarsu. Annabin Allah Ishaq shi ya haifi annabin Allah Yaqub.
Annabin Allah Yaqub ya haifi annabin Allah Annabi Yusuf. Da Allah albarka wata shiga ba gidan kowa, familin duka familin annabawa. Allah ya dace da mu. Sai Allah ce wa min zurriyatihi ma muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Amma a cikin zurriyar wa'annan ba, a zurriyar Annabi Ismail da Annabi Ishaq, ɗiyan Annabi Ibrahim, Allah ya ce muhsinun, akwai wanda yake kyautatawa, akwai masu bin doka da oda ta Allah subhanahu wa ta'ala, wa zalimun li nafsihi mubin, sannan kuma akwai wanda yake zalintar kansa, ma'ana kafiri kenan, inji Ibnu Abbas, Allah ya kara masa yarda. Wa zalimun li nafsihi mubin, za a samu kafir daga cikin wayannan zuriyar, kuma akwai masu imani. Sai Allah ya ce
ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم.
Allah ya ce walaƙad mananna ala Musa wa Harun. Musu Allah haƙiƙan mun yi baiwa, mun yi ni'ima akan annabin Allah Annabi Musa da kuma annabin Allah Annabi Harun. Annabin Annabi Musa shine annabin da ya fi kowane annabi yawa a cikin Alƙur'ani mai girma, ma'ana sunansa ya fi kowane annabi, an fi yawan kiran sunansa akan kowane annabi a cikin Alƙur'ani. Sai da Allah ya kira Annabi Musa a ƙur'ani so ɗaiɗai har so 136. A cikin Sura 34 Allah ya kira sunan Annabi Musa, kuma ya cikin ulul azmi minar rusul, ya sha wahala ƙwarai da gaske. Annabi Haruna kuma sai da Allah ya maimaita sunansa so 20 a ƙur'ani. Allah ya ce wala qad mananna ala Musa wa Harun. Musu Allah mun yi ni'ima akan annabin Allah Annabi Musa da kuma annabin Allah Annabi Harun. Allah ya ce mun yi musu ni'ima. To wace ni'ima ce Allah ya wa Annabi Musa? Allah ya wa Annabi Musa ni'ima guda biyu. Ni'ima ta fari kuma da Allah ya ce wala qad mananna alayka maratan ukhra, ko ai mai ni'ima ta farin an sanya dan uwansa annabi. Allah aika shi gun Fir'auna yayi fa, sai ce wa Allah wace ina ma a sanya watan ɗaya daga cikin ‘yan uwa da zai ƙarfafa ni game da wannan da'awa. Ya ce Haruna akhi ushdud bihi adri wa ashriku fi amri. Ya ce Allah ina ba da shawara in son samu ne a sanya Haruna ya zamanto annabi, ɗan uwana ne, ɗan uwansa ne. Sai Allah ce kai wala qad utita su'laka ya Musa, ko mun baka duk abin da ka roƙa. An ba annabi ba ne, Allah ya ce dan uwanka ma mun bashi annabtaka, kai annabi dan uwanka annabi. Ni'ima ta biyu da Allah ya masa lokacin da aka haife sa, Allah ya ce mun mahaifis ta sanya shi cikin tekun da zai keta gidan Fir'auna, Fir'auna ya kama sa. Wannan ni'ima ce Allah ya masa. Shi ne Allah ce wala qad mananna ala Musa wa Harun. Allah ya ce mun yi ni'ima akan Annabi Musa da kuma Annabi Harun. Sai Allah ya ce
ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم.
Allah ya ce wa najjaynahuma, sai musu Allah muka tseratar da Annabi Musa da kuma Annabi Haruna wa qaumahuma da mutanansu min alkarbil azim, daga watan matsananciyar uquba da kuma wahalhalu da damuwa mai girman gaske. Shine bauta da Fir'auna ya sanya su. Fir'auna yana bautar da su kuma ana yanka 'ya'yansu maza daga ciki. Jama'a mun fahimta? Sai Allah ce wa najjaynahuma, sai Allah ya tseratar da su, su biyun kenan ko, shi Annabi Harun da kuma Annabi Musa, wa qaumahuma da mutanansu. Mutane ai duka mutane guda ne ko, Banu Isra'il. Sai Allah ya tsiratar da su da mutanansu daga watan damuwa mai girman gaske. Shine Fir'auna yana yanka 'ya'yansu maza, sannan kuma yana bautar da 'ya'yansu mata. Shine Allah ya ba da labari a Qur'ani. Allah ce falamma tara aljam'ani.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك الحجر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Allah ce falamma tara aljam'an, lokacin da tawaga guda biyu suka haɗu, ga Fir'auna ya biyo annabin Allah Annabi Musa, ga Annabi Musa ya tafo, ruwa sun tsaida sa daga hucewa.
Qala ashabu Musa, sai sahabban Annabi Musa suka ce inna lamudrakuna, mu kam an kare da mu, tamu ta kare kam ba yadda za mu yi. Annabin Allah ya ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, ya ce har abada abun ba da kuke tsammani ba ne, tare ni akwai Ubangiji zai kame agaji. Allah ce fa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi ga annabin Allah Annabi Musa, anidrib bi asakal bahr. Allah ce Musa buga sandarka saman teku, fanfalaka, sai tekun ya watan ya tsage ya rabu guda biyu, fakana kulli firqin kattawdil azim. Allah ce sai ga ruwan sun koma kamar dutse mai girman gaske. Jama'a mun fahimta? To Allah ce wa najjaynahu, musu Allah mun tsira, wa najjaynahu ba ko wa qaumahuma. Allah ce mun tseratar da Annabi Musa da kuma annabi Harun daga da jama'arsu min al-karbil azim, daga watan abun da ke damuwa mai girma. Sai Allah ya ce
ونصرناهم فكانوا هم الغالبين.
Allah ya ce wa nasarnahum, sai muka taimake su akan katan kafirin nan Fir'auna, wanda saboda kafircinsa da ƙwarewa a cikin kafirci Ubangiji professor ya bashi ta kafirci gaba ɗaya. Shi fa Fir'auna, wato Fir'auna a cikin kafirci ya huce metir, ya huce metir wallahi. Shi ya huce license, ya huce master, duka wannan ƙaramin abu shi ya kai kursi wajen kafirci. Allah ce inna fir'auna aliya min al-musrifin ko Allah ce in cikin manyan manyan yan iska ma shi ogan ne kwata kwata. Allah ya kare mu. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa nasarnahuma, muka taimake su, wa nasarnahum, muka taimake Annabi Musa da mutanansa, fakanu humul ghalibin, sai suka zamanto watan su ne masu cin nasara a rayuwa. Ga Fir'auna Allah ya halakar da shi, ga Annabi Musa kuma Allah ya tsartar da shi. Kaga an taimake su ko? Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala a kullun yana taimaka ma wanda ke taimakon addinin sa. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. In har kuka taimaki addinin Allah, wallahi Allah zai taimake ku. Ba ta yiwa malam kana da'awa, kana karantarwa, kana aikin Allah, Allah ya barka kana wahala. Wallahi Allah ba zai baka Qur'ani ka kaskanta ba sai in kai kasanta da kanka. Amma muddin zaka taimaka wa addinin Allah, Allah yana shirye da ya taimaka maka a rayuwa. To ga sahabban Annabi Musa sun yi imani da Allah, sun taimaka wa addinin Allah, sai Allah ya taimaka musu, Allah ya sanya suka ci nasara akan katan kafiri Fir'auna. Sai Allah ya ce
وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم.
wa hadainahum. Allah ya ce wa atainahum alkitabal mustabin, musu Allah muka ba su littafi almustabin wanda yake haskakawa. Kamar da Allah ya ce walaqad ataina Musa wa Haruna alfurqana wa diya'an wa dhikra. Allah ya ce mun bashi alfurqan mai rarrabewa, wa diya'an da kuma haske. Malai suka ce dukkanin shi littafi guda ne Allah ya ba su, shine at-taura. Sai Allah ya baiwa Annabi Musa da Harun littafi ɗaya, at-taura kenan. Jama'a mun fahimta? Sai Allah ce to Allah ce wa atainahum alkitabal mustabin, musu Allah mun ba su littafi almustabin wanda yake haskakawa a rayuwa. Sai Allah ce wa hadainahuma, muka shiryar da su, muka dora su akan tafarki na gari, as-sirat almustaqim, hanya miƙaƙƙiya wadda babu karkata a ciki. Imam Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce huwal islamu, shine musulunci, dinullahi, addinin Allah kenan. Duk wani annabi da ya zo a duniya musulunci ya yi. Ba wani annabi da ya zo ne wani addini daban. Duk wani annabi in ya zo musuluncin yake yi, sai dai dokokin suke sha bamban, amma musulunci shine addinin da Allah ya yarda abota masa. Sai Allah ya ce
وتركنا عليهما في الآخرين.
Allah ya ce wa tarakna alaihi ma fil akhirin. Haka musu Allah subhanahu wataala muka bar labarin su ana yaban su, Annabi Musa da annabi Harun. Allah ce ana yaban su, ana gayin alkhairi akan su. Su ake gai? Allah ce fil akhirin, mutanen baya su ke ba da labari. Ga mu ga Annabi Musa ba, ko akwai daga Musa nan cikin ku? Akwai daga Annabi Musa? Babu. Annabi Haruna wa? Amma kuma duk mun yi imani da su, kuma muna yaban aikin da suka yi, ko ba haka ba ne? Annabi Musa ya yi da'awa, ya wahala. Ka dibi irin ya girma gidan Fir'auna. Kai zama gidan Fir'auna ba jaraba ba ce? Gidan Fir'auna jarabawa ce, mutum ya zauna gidan Fir'auna. Sannan kuma ya tafi ya sha wahala wajen arme shekara 8 ya yi shina kiyo, aka ba shi mace. Sannan kuma ya dawo ya taɗuwa ya ta jidali da Fir'auna. To Allah ya dace da mu. Eh? To shi Allah, sai Allah ya ce aya ta ƙarshe.
سلام على موسى وهارون.
Inna kadhalika.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah ya ce salamun ala Musa wa Harun, aminci daga Allah ya tabbata akan annabin Allah Annabi Musa da kuma Annabi Haruna. Allah ce inna kadhalika, lalle musu Allah kamar dai hakan gane muke barin labarin bayun Allah na gari, najzil muhsinin, muke sakan kawa bayun Allah na gari. Innahuma min ibadina.
إنهما من عبادنا المؤمنين.
Allah ce innahuma min ibadina almu'minin, lalle Annabi Musa da annabi Harun suna cikin bayin Allah masu yi dan Allah. Allah ka samu yi dan kai, Allah ka samu yi dan kai, Allah ka kare mu da yi dan ayaba mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.